أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda za su inganta rayuwa, musamman abin da ya shafi lafiyar jiki da kuma lafiyar zuciya, sannan da zamantakewa na yau da kullum. Allah muke roƙo ya amsa mana, Allah kuma ya kawo mana sauƙin wannan annoba ba don halinmu ba. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Masu buƙatar ƙarin bayani, kamar yadda muke faɗa kullum, za su kira mu daga ƙarfe 10 na safe har zuwa 4 na yamma a wannan lokaci na watan Ramadan. Idan kuma mutum yana da buƙatar magani ne da muka haɗa, zai tuntuɓe mu a lambar da muke badawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Kamar yadda bincike da kuma tambaya suka tattaru akan abin da ya shafi jiri, matsalar jiri ko kuma juwa, wadda idan har ba rashin jini ba ne a jikin mutum, a'a, wannan jiri ɗin yana zuwa ne ko saboda wani tsananin ciwon kai, ko kuma wani aiki aka yi aka gaji, ko kuma wato ciwon ƙoda ne yake kawo wannan jirin, ko kuma tsananin ciwon basir ne yake kawo wannan jirin. To ga masu fama da wannan matsala na jiri, hajijuwa ko juwa, wato ka ga gaba ɗaya gari na juya maka, ko kuma in ka tashi kai gab gab kamar za ka faɗi, in dai ba rashin jini ba ne a jikinka ko a jikinki da ya kawo wannan juwa ɗin ko jirin, to ga wasu hanyoyi masu sauƙi da za a yi amfani da su domin magance wannan matsala ta hajijiya ko juwa ko jiri. Da farko za a samu 'ya'yan aduwa, 'ya'yan aduwa wadda ake ɓarewa a tsotse. To wa'annan 'ya'yan su za a samu a ƙona su. Bacin an ƙona su sun yi baƙi, sai a dake su su zama gari. Idan suka zama gari, sai a samu ruwan zamzam sai a kwaɓa da shi. In ba a samu ruwan zamzam, za a iya sa kowane ruwa, amma son samu a samu ruwan zamzam. Sai a kwaɓa wannan tokar kaɗan, sai a riƙa shafawa a goshin. Insha Allahu rabbi, in dai abin da ya shafi ciwon jiri ne ko juwa ko hajijiya, insha Allahu rabbi za a waraka daga wannan matsala. Sai abu na biyu, ana iya samun ƙwallon goruba. Ƙwallon goruba shi ma a ƙona shi, a dake shi, shi ma kamar na aduwa, shi ma a riƙa shafawa, a kwaɓa shi a riƙa shafawa. Insha Allahu rabbi, in dai abin da ya shafi hajijiya ne ko juwa ko jiri, to za a magance wannan matsala cikin yarda Allah. Amma kun ji na faɗa, na ce in dai ba rashin jini ba, don akwai rashin jini da yake kawo wannan matsala. To in dai kuma rashin jini ne ya kawo wannan matsala, to dole ne wajibi a yi ƙarin jini, domin in ba a sa wannan jinin ba, ko ka yi wannan haɗin ba zai maka aiki ba. Ina fatar an fahimce ni. Ga wanda suka gwada kuma suka samu nasara, sai su gaya ma waɗansu domin su ma su aikata. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya warkar da mu, ya ba mu lafiya, ya tsare mana zuriyarmu, ya tsare mana dukiyoyinmu, ya sa mana albarka a cikin abubuwan da muke yi a duniya da lahira, ya sa mai kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙarfafa mu akan wannan aiki da muke, kar Allah ya gajiyar da mu. Kuma masu sauraron mu, a ci gaba da sa mu addu'a a cikin wannan ƙasa da kuma wannan duniya. Wannan annoba Allah shi ɗauke mana ita, Allah ya gafarta mana, Allah ka dawo mana da zaman lafiya da ibadojinmu a cikin masallatanmu da garuruwanmu. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa da kuma yaɗa wannan bidiyo. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.